Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Macijiyar nan ta tsaya cak, ta kura aljana Safiya ido tana nazarinta. Ta yama aka yi wannan yarinya mai taurin kai ta zo wannan dajin? Babu wani mutum ko aljan da ke iya tsayawa a nan. Komin dare wucewa yake yi saboda tsoronta. Aljana Safiya kuwa duba inda ta kashe wannan macijiyar take son gani a jikinta. Can dai ta hango wani bakin abu kamar kusa a manne a ƙasan kanta. Jinjina kai Safiya dai ta ce, "Lalle wannan shine wajen makasanki kuma sai na ga bayanki, macuciya kawai." Macijiyar ta yo sufa nan suka haɗe da aljana Safiya. Idan ta ja ta kai mata sara sai Safiya ta ɓace. Duyan ta so ta sare Safiya amma ta kasa. Ita kuwa Safiya Allah Allah take ta soki wannan macijiyar a wannan wajen wanda ta gani a jikin macijiyar. Sai ta bayyana a wajen kafin ta soke ta sai macijiyar ta juya kanta. Faɗa sosai aka dinga yi tsakanin aljana Safiya da macijiya. Dukkansu kowa ya kasa kai ɗan uwansa ƙasa domin kowa gwani ne a wajen faɗan. Hakan yasa aka kasa samu wanda ya fi ƙarfin wani a tsakaninsu. Aljana Safiya kuwa ta ci alwashin koyi ne za su yi suna faɗa sai ta kashe wannan macijiyan. Dan tunda dai har suka haɗa ido da ita to ba ta tsira ba. Ita ma macijiyan hakan take a wajenta. Tana mamakin ƙarfin hali irin na aljana Safiya. Ko a mayaƙan duniya bata ga wanda ya kai wannan yarinyar ƙarfi ba. Ta kasa samun galaba a kanta. So take ta sare ta amma ta kasa. Wani tunani ne ta yi, ta ce, ko dai wannan ita ce aljanan da ake kira aljanan jarumai. In ko ita ce, lalle yau mutuwa ce, ko ni na kashe ta ko ita ta kashe ni. Bata gama nazari ba ta ji sukar takobi a saman kanta. Wani gigitaccen ƙara macijiyar ta saki ta faɗi a ƙasa. Aljana Safiya ce ta soke ta a saman kanta. Ganin bata soke ta inda take so ba, ya saka ta ce, "Kai, dole ma na kuma kafin ta dawo cikin hayyacinta." Nan dai ta sake yiwa kanta. Ta bawa yau ta kasa tsaye ta kasa zaune. Neman hanyar da za ta raba Alhaji ta lalata auren Husna da Alhaji take yi. Sai zariya take ta yi. Can dai ta tana da ƙawar Ladi. Da sauri ta ɗauko wayanta ta danna wa Ladi kira. Jin an ɗaga ta ce, "Hello, Ladi, kina ina ne?" Daga can ɓangaren Ladi ta ce, "Ina gidana, kin san bana zuwa gidan wani dai ko? Da yake tambaya ta don uwarki." Ta faɗa tana kwashewa da dariya. Ta bawa ta ce, "Ban fa son shirme, ke fayar iska ce. Kawai mutum yana neman ki da samu kina mishi dabanci? Na fi ki daba, ke ma kin sani. Ba ni da mutunci wallahi, ke ma kin sani kamar yunwan cikin ki." Dariya Ladi ta sake ta sake cewa, "Kai, ta bawa, ni kuwa na san baki da mutunci, yar iska tambadaddiya. To yanzu dai feso min, na san kin gumtso ne, bayan na sha." Ta bawa ta ce, ke dai bari ƙawata. Ina yayata Talatu, kin gane ta?" Ladidi ta ce, "Eh, na san Talatu, kanwar shedan." Ta bawa ta ce, "Ke bana son wannan haukan maganan taki." Farda ido Ladidi ta tana faɗin, "To na ji, bayan na sha." Ta bawa ta ce, "To aikin sa akwai ɗaya kishiyarta wacce take wajenta. To in faɗa miki, yarinyar nan shegiya ta samu shahararren mai kuɗi? Kin san Alhaji Abdallah mai dala?" Dafe girji ta bawa ta yi tana zare ido ta ce, "Alhaji Abdallah mai dala shi za ta aura? Wannan fa kaf garin Kaduna ba mai kuɗinsa. Matar shi ta rasu ne wajen haihuwa, bai ƙara aure ba. Shi ne makalewa yarinya 'yar shekara 15 zuwa 16? Lalle mutumin nan maye ne. To amma ki ai harka ce ta buɗe muku ke da Talatu, sai ku sha bushasha nerori." Tsaki ta bawa ta ita ce, "Ke fagara ce, ana nuna miki annabi kina rintse idonki." Ladi ta ce, "A hayye, cas, ai baki nuna min ba, ta san buɗe ido na ras na kalla. Ke dai faɗa min abin da yake cikin zuciyarki malama, ehe." Ta bawa ta ce, "Yauwa Ladi, so nake a ɓata aure tsakanin Alhaji da Husna ya dawo kan ƴata babba. Kin ga da arziki a garin wasu gara a garin ku, a nan ɗin ma gara a gidanku, a gidanku ma gara a cikin ɗakin ku. Kin ga za mu yi facaka da dukiya idan ya auri Rukayya. Ko ya kika ce? Kuma na kamata Lati ma ta rage bata ayyuka saboda yanzu tana kawo mata kuɗi." Ladi ta ce, "Gaskiya kin yi tunani mai kyau. Ki bari bayan kwana 2 sai mu je wajen boka mai gobe da nisa. Shi zai mana wannan aikin kamar yankan wuƙa." Murmushi ta bawa ta ita ce, "Yauwa ƙawata, na gode sosai. Sai na ji ki ko?" Nan suka yi sallama. Dariyan mugunta ta bawa ta ita ce, "Haba yayata Talatu, ai wannan jin daɗin baki isa baki ce ke zaki sha shi, ba zai yiwu ba. Dole ne sai na raba Husna da Alhaji, ya dawo surkina." Nan ta miƙe ta shige cikin kicin. Lamarin su aljana Safiya da macijiya kuwa abun babu sauƙi. Sosai ake gabzawa, amma a cikinsu babu wanda nasarar kashe ɗan uwansa a cikinsu. Ita kuwa Safiya ƙarfinta take ƙarawa. Idan ta ji ta soma gajiya, sai ta murza zoben hannunta. Nan da nan ƙarfin nata zai zo mata.
Don yau ko me za a yi sai ta kashe wannan macijiyar nan. Don haka suka ci gaba da fafatawa ba ƙaƙƙautawa, sosai ake ta yaƙi. Macijiyar ta kai wa Safiya sara a kafaɗarta, aiko ta same ta. Da sauri Safiya ta ambaci sunan Ya Rabbi, nan ta kai wa macijiyar nan sara da ƙaramin wuƙarta, ai da sauri ta saka mata kafaɗarta, ta koma nesa da ita. Duba wajen saran Safiya ta yi, ta ga dafin yana son shiga mata jiki. Da sauri ta saita hannunta mai zobe, ta saita daidai inda aka sare ta. Nan take zoben ya wani irin haske sosai. Wani irin zafi Safiya take ji amma ta daure, tana ƙara jimrewa tana damtse hannunta. Sai can tukunna wajen ya daina ciwo. Ɗauke hannun nata ta tana kallon wajen, nan ta ga kamar ba a yi wani ciwo a wajen ba. Hamdala ta yi tana gyara tsayuwarta. Macijiyan ko ganin Safiya ba ta ganin ta, ya saka ta lallaɓa tana tafiya a hankali tana ƙarasowa wajen Safiya. Duk abin da take yi, Safiya tana lura da ita. Ganin ta ɗaga baki ta sare ta ne, da sauri ta juya tana saka mata ruwan kibiyoyi har guda biyar a cikin bakinta ya wuce cikinta. Wani ƙara macijiyan ta yi tana wuliliya a ƙasa saboda azabar ta haɗiya. Da sauri aljana Safiya ta sake ɗara kwari da bakanta guda biyu ta saita a saitin wannan bakin abin da take gani inda take tunanin makasarta ne, ta saita kifiyar a daidai wannan wajen. Ai kuwa nan take ta saki wani irin ƙara, wannan duk cikin wannan dajin sai da ya amsa kowar wannan ƙaran nata, ta zube a ƙasa sharaf ta mutu. Ajiyan zuciya ta sauƙi tana tasbihi ga Allah da ya taimake ta ta kashe wannan muguwar macijiyan ta ce, Alhamdulillahi, na san babana kai ma ka taya ni wannan yaƙin da ƙarfin addu'arka. Durƙusawa ta yi inda macijiyar nan take, tana al'ajabin irin girma da tsayi irin na wannan macijiya. Takwabinta ta zare ta farke cikin macijiyar. Kibiyoyinta ne ta ɗauko ta wanke su, ta ce ba zan bar kayana a nan wajen ba, suna da muhimmanci. Nan ta nufi tantinta. Kayanta ta haɗa, ruwa ta ɗauko ta yi alwala nan ta tada sallan azahar. Bayan ta gama ta haɗa komai nata ta ƙara gaba. Ta zo gab da fita a wannan dajin sai hanyar ya rabe mata gida biyu. Da sauri ta ɗauko littafin ganin hanyarta ta duba, nan ta kasa gane wani hanya za ta bi. Zobin da ta murza ta rufe idanunta tana son tambayar babanta ina za ta bi. Abban Safiya yana zaune yana tofawa Aliyu addu'a, ya ji zuciyarsa ta buga sau uku. Dafewa ya ce, Safiya. To ko dai ta kasa gane tagwayen hanyar ne. Nan shi ma ya murza zobensa wanda yake hannunsa irin na Safiya. Ajiyan zuciya ta sauke kafin ta ce, Abba na wace hanya zan bi, na kasa ganewa. Abba ya nuna mata inda za ta bi, nan ta buɗe idonta. Kallon inda ya faɗa mata ta yi, nan ta kalli tsuntsuwarta, nan ta hau suka ci gaba da tafiya. Husna da Alhaji soyayya suke sha sosai. Ga yaran Alhaji duk sati sai sun zo wajenta. Sosai take jin daɗi idan ta ga yaran, ta saba da su. Sai dai har yanzu babu abin da ya canja a aikin gidansu. Sosai Talatu take azabtar da ita. Komai na gidan ita take yin sa. Ko da ya kasance wani lokacin za ta je makaranta ne ko Islamiyya, to fa Talatu babu abin da ya dame ta. Har sai ta mata girki, ta yi shara da sauran ayyukan gidan. Baba ko ba shi damar yayi magana. Dan yanzu Talatu ta maida shi mijinta ce, ta asirce shi, ta raba shi da kowa nashi, amma ta ka shiga tsakanin shi da Husna. Ta yi maganin har ta gaji, tana son ta raba soyayyar da ke tsakanin uba da yarsa, amma kuma Allah bai bata daman hakan ba. Ganin ta raba shi da kowa nashi, yasa ta hakura da raba shi da Husna. Iyayen Alhaji Abdullah sun zo wajen baba, an saka bikin su nan da wata 8. An saka hakan ne bayan Husna ta gama exam ɗinta sai a yi bikin nasu. Su Talatu kuwa sai rawan kai ake yi, ana wani yauki ita ga yadda za ta aure mai kuɗi. Ko gidan biki ta je ba ta kula talakawa, tana wani buɗe hanci. Mutanen unguwan sun san halin Talatu ba ta da kirki, shi yasa babu mai shiga harkanta. Husna kuwa sosai take farin ciki, ta matsu ta bar gidan nasu saboda tsanin da take fuskanta a cikin gidan. Washe gari ta bawa da sassafe ta nufi gidan Ladi, tana zuwa ta samu har ta shirya, nan suka kama hanyar wani ƙauye. Bayan sun isa cikin dajin suka kutsa, nan suka yi wata babban bishiya. Tun kafin su zo, Ladi ta ce musu cire takalman su, nan suka cire suka nufi wannan bishiyar. Wani mutum ne mai tsayi ya rufe jikinsa da wata fata. Tun kafin su ƙaraso ya ce musu, Na san me yake tafe da ku tsinannu. Da sauri Ladi ta ce masa, An gaishe ka boka mai gobe da nisa, bokanmu maganin kukanmu. Wata mahaukaciyar dariya ya ce, Wannan haka yake sahibata, amma ku sake mun bayani. Talatu tana kirma ta ce, Boka ina so a lalata auren Husna da Alhaji Abdallah ya dawo kan ‘yata Ruƙayya. Wata ƙwarya ya ɗauko mai ruwa, nan ya wasu kalamai na tsafi, sai ga Husna ta bayyana akan dadduma tana karatun Alkur'ani mai girma. Bokan ya ɗaga kanshi ya ce, Leƙo ki gani. Leƙowa suka yi, nan suka ga Husna tana karatun Alkur'ani. Bokan ya ce, Wannan yarinya da kuke gani babu abin da zai cutar da ita saboda akwai ta da ibada, sai dai mu duba ta ɓangaren mijin. Nan ya shafa hoton Husna, ya kawo na Alhaji Abdallah. Nan ya bayyana a durƙushe gaban maman shi tana dafa kanshi tana mishi addu'ar uwa wanda ke yi wa ɗanta idan zai fita. Nan ma ya ce, Ku leƙo ku gani. Leƙowa suka yi suka gani.
Bokan ya ce, "Wannan babu abun da zai cutar da su." Kamar ta bawa za ta yi kuka ta ce, "Ka taimake ni boka, a duba inda wani abun da za a musu." Bokan ya soma yaren shi kafin ya buɗe idon shi. Ya ce mata, "Hanya ɗaya ce." Da sauri ta bawa ta ce, "Wacce ce?" Boka ya ce, "Sai dai bayan sun yi aure ki dawo, zan baki wani magani wanda zaki zuba musu a abin sha, da zaran sun sha shi kenan aurensu ya mutu. Amma yanzu za ki shiga, aljanu za su miki barka da zuwa da kuma wanka." A razana ta bawa ta dafe kirjinta ta ce, "Aljanu kuma boka?" Ladi ta ce mata, "Kar ki damu, babu abin da za su miki, ki shiga kawai wancan ɗakin, kuma duk abin da kika ji ana miki kar ki yi magana, da zaran kin fito bukatan ki za ta biya." Jin an ce bukatan ta za ta biya, da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin. Tana shiga, boka ya kalli Ladi ya ce, "Haka nake so sahibata, kike kawo min irin wa'innan nima ina hutawa tukunna kafin na biya musu bukatansu." Dariya Ladi ta yi ta ce, "Ai kuwa zan niga kawo maka su, aje a mata aiki, ina jiran ku." Nan boka ya shiga ɗakin. Ɗakin duhu ne gare shi, shi yasa ta bawa bata ga shigowar boka ba. Sai dai kawai ta ji an danƙo nononta ana murzawa. Har za ta yi ihu sai tana da maganar Ladi. Shi kuwa boka ya jiki mai laushi tuni ya so ma'aikata abin da yake buƙata, don dama a matsayi yake. Ta bawa ta sha wuya a wajen boka mai gobe da nisa don ba da wasa ya mata ba. Bayan ya gama da ita da sauri dawo inda Ladi take suna kwasan dariya. Fitowa ta yi tana ɗingisawa, nan boka ya ce mata, "Kar ki damu, kaman ‘yarki ta aure Alhaji zan miki komai." Da murna suka koma gida. Ta bawa sai ta shiga ruwan zafi har na kwana 2 kafin ta ji daɗin jikinta. Haka ta bawa take zuwa gidan Talatu tana faɗa mata ƙarya da gaskiya. Ranar ta zo gidan kenan ta samu Husna ta kawo Talatu kuɗi wanda Alhaji ya bata ta bawa Talatu. Saboda yanzu shi ke ɗauko ta a school ko da yaushe. Ya ce mata kuma kar tana hawa motan haya a matsayinta na matan da zai aura. Sosai Husna ta ji daɗin hakan, ita da Sailuba yake kawo su. Bayan Husna ta fita, ta bawa ta kalli Talatu ta ce mata, "Yayi Talatu, dama na zo miki da wani shawara ne, ban sani ba ko za ki yadda." Talatu ta kalli ta bawa ta ce, "Ina jinki, faɗa min." Ta bawa ta ce, "Yanzu kina ganin idan Husna ta aure Alhaji za a ci dukiyar nan kuwa bayan sun yi aure?" Talatu ta ce mata, "Sosai ma kuwa, ai Husna tana jin tsoro na, dama ubanta ne yake shigar mata, yanzu kuwa sai yanda na yi da shi. Kin ga kuwa dole ta mata min abin da nake so, ko da kuwa ta yi aure ne, ba zai hana ni na zane yar iska ba idan ta min laifi." Ta bawa ta cika da bakin ciki sai ta danne ta ce, "To yanzu yaya, ni a ganina gara mu lalata wannan auren sai ya dawo kan Ruƙayya. Kin ga za mu fi yin bushasha da naira, ko ya kika ce? Kin ga ita ma kakan fa idan ta ga Husna ta aure Alhaji, to ita ma fa za ta ce sai an bata rabonta. Amma idan Ruƙayya ce babu abin da za a bata idan ta kawo." Talatu kuwa banka mata harara ta yi tana hura hanci ta ce, "Amma ta bawa baki da hankali. In ban da ke gida huma ce, a ina kike tunanin Alhaji zai fasa auren Husna ya auri yarki Ruƙayya wacce ba ta son mutane? Yarinyar da ba ta son mutane su raɓe ta? To bara ki ji in faɗa miki. In ma baki sani baki sani. Alhaji yaran shi guda uku, maza biyu mace ɗaya. Saboda su ne kuma ya ƙi yin aure bayan matan shi ta mutu, domin gudun kar ya kawo mai mugun hali ta musguna wa yaransa. Kina ganin Ruƙayya ta riƙe masa yaransa ne? Yara har guda uku? Take musu girki, wanka, ta shirya su zuwa makaranta? Kin san Ruƙayya ko ɗaya daga cikin wa'innan babu abin da za ta iya. Yarinya da ko gyaran shimfiɗan gado bata iya ba, girki ma bata iya ba, bare shara. Ita ce kike tunanin za ta je gidan Alhaji Abdallah Maidala a matsayin matar shi? Ke ma kin san ba zai yi ba. Sannan kuma da yake maganar Ruƙayya, duk abin da muka ce ta ɗauko ta kawo mana, za ta kawo mana ne? Wallahi, ko rantsuwa dai ba zan yi kafara ba, ba ta ɗauko ba. Ko gidanta muke zuwa wata rana cewa za ta yi mun takura mata. To ki ma canza tunaninki akan wannan auren. Husna ce mai jin tsoron mu, duk abin da muke so ta yi shi za ta yi. Za ta kula mishi da yaran shi, kin ga ta hakan ne za mu dinga samun kuɗi daga gare ta. Amma za ki wani ce Ruƙayya? To ki bari Ruƙayyan ta yi aure, za ki sha mamaki wallahi. Wani abu ne ya tokare ta bawa kirjinta saboda jin ana kushe mata diyarta, amma ba komai. A cikin zuciyanta cewa ta yi, na rantse ko zan yi yawo tsirara ba zan bar Husna ta ji daɗin duniya ba. Dole Ruƙayya ta aure Alhaji ko ta halin yaya ne. Ni har za a nuna min duniyanci? Yayi Talatu baki san tugguna ba ne ba shi yasa. Duk makircinki na dame kina shanye. Sai na wulaƙanta rayuwar Husna in dai akan kuɗi ne babu abin da ba zan yi ba. Ga boka mai gobe da nisa ya ce min bayan auren su zai raba su, don haka za ki ga yadda ake tijara wallahi. Talatu kuwa ganin ta bawa ta yi shiru kamar mai tunani ne, ya saka taɓa tana cewa, ke mahaukaciya tunanin me yake yi ne? Da sauri ta bawa ta juyo, tana ce mata, babu komai yaya, hakan ma yayi. Husna za ta fi mana biyayya akan Ruƙayya. Wannan bikin ma ai ya ɗau lokaci mai tsayi. Gaskiya ina laifi ma wata 3 ko wata 4.
Amma har wata 8, wajen shekara guda fa kenan. Ki tunani, kar a je fa ya shafe ta kafin auren nan. Kila ma ya mata ciki, kin ga hakan ta faru fa akwai matsala. Talatu ta ce mata, babu abin da zai mata, ai Husna tsoro gare ta, kuma na ji babanta yana faɗa mata, kar ta kuskura ko da hannunta ne namiji ya kama. Kin ga kuwa babu wata matsala. Ta bawa ta cika ta yi fam, ganin duk shawarar da ta kawo, Talatu sai ta ce ba haka ba. Can kuma sai ta ce, to shikenan yaya, ni ba son hakan ya faru nake yi ba. Bar na je gida, idan lokacin bikin yayi sai mu je wajen boka, sai ya ba maganin mallake mijin. Kin ga shikenan komai sai yanda muka ce. Talatu ta washe baki ta ce, yauwa yar uwa ta gari, yanzu ki kawo shawara. Allah ya kai mu lokacin. Nan ta bawa ta fita a gidan cike da bakin ciki. Ta ɓangaren aljana Safiya kuwa tana tafi wannan hanyar take tafiya akan tsuntsuwanta tana falfala gudu. Burinta bai fi a ce ta kai dajin bishiyoyi ba. Tunda babanta ya ce mata shekara ɗaya ne za ta je. Ta ce insha Allahu kamar wata ɗaya ne za ta je ta dawo. Nan ta ci gaba da tafiya, tana cikin tafiya bisa kan tsuntsun nan ta ga wani daji mai fili. Nan ta yi umarni wa tsuntsun akan ta sauke ta ƙasa, ta soma yin ƙasa har ta sauka. Tana sauka ƙasa ta kalli tsuntsuwan, ta shafa ta ta ce mata, je ki wancan bishiyar ke ma ki huta kafin na yi sallah. Yau kusan sati ɗaya muna tafiya baki huta ba, je ki huta kafin mu yi gaba. Lumshe ido tsuntsuwan ta yi kafin ta yi ƙasa da kanta alamun girmamawa, nan ta hau kan bishiyar. Juyawa aljana Safiya ta yi ta yi waje, ta samu waje ta kafa tanti, ta yi alwala ta yi sallah kafin ta yi addu'o'inta. Bayan ta gama ta dawo, wajen jakanta ta zo, ta ci abincinta sosai saboda yunwa take ji. Tana gamawa ta zauna tana karatun Alkur'ani mai girma. Bayan ta gama ne ta ji tana son ta yi magana da abbanta. Zobinta ta murza tana rufe idonta. Can kuma sai ta yi murmushi, alamun dai ta same shi. Bayan wasu mintuna ta buɗe idonta, da sauri ta miƙe, tsuntsuwanta ta kalla, nan ta yo inda Safiya take. Ta ce mata, maza mu tafi, Abba ya ce wannan dajin akwai hatsari, har ma ya fi dajin macijiya haɗari. Nan ta haɗa kayanta ta hau suka yi sama, da mugun gudu tsuntsuwan take tafiya. Suna cikin tafiya ne Safiya ta ce mata, ina son ki ƙara ƙarfin gudunki kafin shekara mu je dajin bishiyoyi. Kafin nan ina son Allah ya taimake mu a ce mun je mun dawo a cikin wata 10 ko ma 9 ne. Tsuntsuwan ta girgiza kai alamun to, nan ta ƙara ƙarfin gudunta. Husna ce ta fito daga cikin ajinsu sai zuba sauri take yi saboda Sailuba ta riga tafiya gida yau, shi yasa take sauri. Cikin sauri take hadda gudu-gudu saboda kar Talatu ta dawo da sama bata yi girki ba. Tana fitowa bakin gate ta ji kawai ta ci karo da wani abu. Cikin sauri ta ja da baya tana zare idanunta ganin headmaster ɗinsu ne. Kamar za ta yi kuka ta ce masa, I'm sorry sir, wallahi ban ganka ba ne ba, ina sauri. Ƙura mata ido yayi ko kiftawa baya yi. Husna ta sake faɗin, I'm sorry sir, dan Allah. Sai a lokacin ya dawo daga tunanin da ya tafi. Murmushi yayi ya ce, ba komai Husna baby. Gaskiya kin yi kyau. Haka nan kika girma dama ban sani ba? Sun koyar da kai Husna ta yi ta ce, thank you sir. Kallanta ya sake yi ya ce, gaskiya kina burge ni saboda kina da hankali, gashi baki da hayaniya. Ita dai Husna bata ce komai ba, so take bata hanya ta fice don kowa ya barta a school din. Headmaster ya ce mata, mu je office ina na baki wani takarda. Kin san ki kusan zama amarya, to ina son kafin lokacin ki gama komai, mu je office ina sai na baki. Tsoro ne ya kama Husna ta ce masa, saka bari gobe idan na zo sai na karɓa, sauri nake yi. Girgiza kai yana lashe bakinsa kamar wani tsohon maye ya ce mata, no, ni ma domin na baki nesa na dawo, mu je. A tsorace ta bi shi ciki tana addu'an neman tsari. Alhaji Abdallah ne ya ƙaraso yana jiran Husna don ta mishi waya akan ya zo ya kai ta gida ta makara. Bakin gate ɗin ya zo ya ga babu kowa, ya ce ƙil tana assignment ne, sai ya zauna yana jiranta. Husna kuwa suna shiga ciki ta soma duba takardun kan tebul ɗin shi, inda tara takardun suke. Wata dabara ce ta zo mishi nan ya kalli Husna, wanda kanta yake ƙasa ko kallon shi ba ta yi. Jira kawai take ya bata domin ta tafi. Headmaster ya ce, Husna, shiga wancan ɗakin ki ɗauko min biro akan miro. Husna da zuciya ɗaya take bin headmaster ta ce, "Okay sir," nan ta nufi cikin ɗakin. Headmaster ko yana ganin ta shiga cikin ɗakin, da sauri ya rufa mata baya. Husna kuwa tana shiga ta duba biron amma bata gani ba. Ta duba ko ina amma bata ga komai ba. Nan ta ɗago za ta fita, sai ta ga headmaster a bakin ƙofar, ya rufe ƙofar ya tunkaro ta. A tsorace Husna take kallon shi, bakinta yana rawa ta ce, "Sa ban gani ba ne ba, shi yasa na jima." Murmushin na samu nasara yayi, ya ce mata, "Ai daman ke nake so, na jima ina sha'awar ki, na jima ina so na kasance da ke, saboda kin haɗa duk abin da wani ɗa namiji yake so, duk abin da wani ɗa namiji zai zayyano na suran jikinki. Kina da kyau, kina da kyan diri, kina da nono masu daɗin taɓawa, kina da ƙaramin baki mai daɗin tsotsa. Bayan nan kina da hips, na san can ɗin ma zai yi daɗi kamar wajen." Ya ƙara shi maganarsa ina nufo Husna. Sumar tsaye Husna ta yi, Saboda sai yanzu ta fahimci abin da yake nufi. Kuka ta soma masa tana roƙonsa, ta ce masa, "Sakama Allah da manzansa, kar ka lalata min rayuwata. Ni fa kaman ƴarka nake, ka ji tausayina, aurena ya kusa, kuma ka san abin da kake son ka aikata min haramun ne. Allah ya tsine wa mai aikata haka. Sa, kar ka ruguza min rayuwata, dan Allah, wai me na tsare maka dai a duniya? Yanzu idan wani ya yarka abin da kake so ka aikata min, za ka ji daɗi? Dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɓata min rayuwa, na roƙe ka. Headmaster ko kaman ba da shi take ba, sai nufota yake yana lashe baki. Ƙarasowa yayi zai taɓa ta, da sauri Husna ta kauce sai zagaye ɗakin suke yi. Headmaster sai binta yake yana faɗin, "Ki tsaya Husna baby, ba zan miki da zafi ba, akwai daɗi fa, ki tsaya har kuɗi zan baki masu yawa, kin ji?" Husna ko kuka take yi sosai, tana gudu tana kiran sunan Allah da ya taimake ta. Idanta ne ya kai kan wani wuƙa, da sauri ta warto wannan wuƙan ta ɗaura akan wuyanta ta ce masa, "Wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni zan kashe kaina. Kaga idan an kama ka, idan ka je kotu sai ka yi musu bayani." Da sauri ya tsaya yana ce mata, "Haba Husna baby, wannan abun fa daɗi ake ji. Ki tsaya nuna miki yadda zan miki. Kin ji ba za ki ji zafi ba." Husna ko ganin ta zo bakin ƙofar, kafin ya ƙaraso tana baya-baya ta buɗe ƙofar ta fita da gudu. Shi ma headmaster da gudu ya bi ta. Kafin ta fita a cikin ofis ɗin, tuni ya kamo hijabinta. Ihu Husna take yi, amma babu kowa. Mai gadi ma an yi rashin sa'a ya shiga toilet bare ya ji ta. Headmaster yana cire Husna hijabinta sai ya rungume ta. Gasa mishi cizo ta yi, ai da sauri ya sake ta. Tana ganin ya sake ta, ta ruga a guje, tana kuka shi ma ya biyo ta da gudu. To masu sauraro, duka-duka anan zan dakata. A kwana biyu kun ji ni shiru game da zuwan labari bayan na yi sanarwa na ce a ranar labari ba zai zo ba sai washe gari, sannan washe garin ma dai aka sake ji na shiru haka dai haka dai. To gaskiya kamar yadda na faɗa dai wasu abubuwa suka sanya ni a gaba, amma yanzu haka ina ta ƙoƙari insha Allah so nake dama in samu in kammala su a cikin wannan shekara din, ma'ana zuwa rana ta yau kenan ya zamto cewa na ƙarshe insha Allah. Yanda muna shiga cikin sabon shekara daga gobe 1st January idan Allah ya kai mu, nake so komai ya miƙe straight, saboda a gobe nake so kuma zan fara muku sabon labarin mu wanda nace za a fara shi 1st January na marubuciya Khadija Candy. Amma labarin za su na zuwa ne guda biyu, da shi wannan Aljanan Jarumai da kuma shi wancan da zan fara karantawa, wato na Khadija Candy kenan a gobe 1st January insha Allahu Rabbi. So akwai wasu abubuwa da suka dan tsaida ne wanda gaskiya in ban samu na kammala su ba zai yi wahala a ce na fara karatun a 1st January, kuma gashi a ce karatu guda biyu, lokacin guda ɗayan ma kun ga in abubuwa suka shigo mu ya zamto bai zo ba, ina kuma da guda biyu. So shi yasa na samu na dan kakkammala abubuwan da suke gabana ya zamto cewa na mai da hankalin yanzu a ɓangaren karatun YouTube din ne. Sannan kuma kun ga bayan wannan akwai ɗayan channel din, duk da shi yanzu ban fara karatu wannan din shi ba, amma na fara ɗaura karatu na ƙanwata wacce take karantawa. So ina inviting naku da ku je can ku yi subscribing a cikin channel ɗinmu mai suna Yar Adda TV. Insha Allah za ku samu littafi mai suna 'Ya'yan Mijina. Na fara ɗaura shi yanzu, na ɗaura zuwa kashi na uku. Ku je ku fara sauraro domin ku ƙarfafa mata gwiwa, ita ma ta na jin daɗin cewa in ta shigo cikin channel ɗin da aka ce an fara ɗaura littafin nata, ko in ce an fara ɗaura littafin take karantawa, za ta na ganin cewa ana commenting, hakan zai ƙarfafa mata gwiwa. Kun san kuma irin abu irin wannan dama a hankali a hankali mutum yake ƙara gogewa. Daga farko farko maybe ba za ku ji shi yadda kuke da buƙata ba, amma yau da gobe da kuma irin comments ɗin da za ku na yi zai na ƙarfafa musu gwiwa, su masu karatun suna ganin cewa okay bari su ƙara himma. In sun ga inda aka yi ƙorafi za su ga okay bari su gyara. Da haka da haka dai ake kuma ƙwarewa insha Allahu Rabbi. Ta Allah ya bamu dacewa. Duka duka anan zan dakata, sai mu tara a gobe da yardan Allah za mu kawo muku kashi na 10 na Aljanar Jarumai da kuma ci gaban sauran labaran da ake kawowa. Haka nan kuma insha Allahu a gobe sabon labarin mu zai fara zuwa. Da haka ku zamto cikin shirin ku insha Allahu Rabbi za ku ji daɗin sabon labarin da za mu fara shi ma da yardan Ubangiji. Duka duka anan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.